Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Alhaji Umar Ɗan Ali shi ne mahaifin Iman, iyayensu 'yan asalin Maroko ne, su biyu iyayensu suka haifa, wato Alhaji Ahmad Ɗan Ali. Abban Nadir shi ne babba, sai ƙaninsa baban Iman, Alhaji Umar Ɗan Ali. Asalinsu Larabawa ne wanda sun shafi Algeria, farare ne tas, Larabawa ne tun iyayensu suna da rai aka haife su a Najeriya har suka rasu. Yaran suka tattara gadonsu suka yi zamansu a Najeriya a garin Abuja, yayin da suka fara business sosai, wanda Alhaji Ahmad baban Nadir Allah ya sa wa kuɗinsa albarka, ya dinga bunƙasa. Daga nan ya zama hamshaƙin mai kuɗi na gaske har ya koma makarantar sojoji. Ya riƙe muƙamai da dama saboda halayensa masu kyau aka dinga ba shi manyan muƙamai ta hannun shugabannin ƙasar Najeriya. Daga nan baban Iman shi Allah bai sa yana da rabo ba, dole ƙasan ɗan uwansa ya koma yana aiki. Sun taso cikin so da ƙaunar juna, ganin su kaɗai ne ‘yan uwan juna. Alhaji Ahmad shi ya fara samun matar da yake so, ‘yar Fulanin usuli a garin Adamawa, kyakkyawar gaske, Hajiya Salima, Maman Nadir. Bayan shekara 2 da aurensu ta haifo kyakkyawan ɗanta kalar Larabawa, wato Nadir. Bayan Nadir ya shekara 5 da haihuwa, Alhaji Umar ya auri matarsa 'yar Gombe State, Hajiya Kamila. Bayan shekara 1 ita ma ta haifo ɗanta namiji kyakkyawa, wankan tarwaɗa. Ranar suna yaro ya ci suna Ra'is. Daga nan Hajiya Salima Maman Nadir ta sake santalo ɗanta mai suna Rafiq. Bayan Rafiq ya shekara 3 a duniya Allah ya masa rasuwa. Yayin da Hajiya Kamila ta haifo 'yar autarta Iman, kyakkyawar gaske, fara da ita amma ba fari can ba. Yayin da Hajiya Kamila ta haifo 'yar autarta Iman, kyakkyawar gaske, fara da ita amma ba fari can ba. Daga nan bata sake haihuwa ba har yanzu. Bayan Iman ta cika shekara 1.5, Maman Nadir ta sake haifo 'yarta mace Khadija, kusan sa'ar Iman. Tun daga nan Maman Nadir take haihuwa amma duk yaran mutuwa suke yi. Daga nan ma likitoci suka bata shawara kar ta sake haihuwa saboda mahaifarta ta gaji har ta fara tsagewa. Hakan ya sa Hajiya Salima bata sake haihuwa ba. Ita ma Hajiya Kamila Allah bai sake bata ba, wanda har asibiti ta je likitoci sun ce ƙalau take, Allah ne bai kawo ba. Alhaji Ahmad yana da halaye masu kyau, sai dai yana da zafi sosai. Baya son raini ko yaran shi, bai fiye wasa da kowa ba. Ga shi da taurin kai. Haka Alhaji Umar baban Iman ma ba shi da sauƙi amma yana da hali na kirki shi ma. Haka iyayensu mata ma mutanen kirki ne. Sun haɗe kawunansu, komai tare suke yi, babu bambanci a tsakaninsu. Kuɗi dai Allah ya azurta Alhaji Ahmad da su, har yaran Alhaji Umar shi ke musu komai na rayuwa. Iman kyakkyawar gaske ce, fara ba irin fari ƙal ɗin nan ba. Fuskarta wata round mai ɗan faɗi, hancinta dogo amma ba can ba, gashinta har baya mai tsayin gaske. Idanunta manya dara-dara, gashin girarta mai yawa, ga ta da kyawun diri da sura. Shape ɗinta ya fita matuƙa. Ita ba ramammiya ba, ita ba mai ƙiba ba, haka ba gajera ba, sannan ba mai tsayi can ba. Normal. Suna matuƙar kama da Nadir, kowa ya ga Iman ya san ‘yar uwar Nadir ce, ba sai an faɗa ba. Kama suke yi sosai, sai dai Nadir ya fi ta fari ƙal, sannan hancinsa ya fi nata tsayi, haka idanuwansa bai kai na Iman ba da kaɗan. Ga shi mai matsakaicin tsayi shi ma. Cakwas-cakwas da shi, hatta yatsunsa masu mugun kyau ne, komai nasa ya haɗu. Ga shi shi ba za a ce mai ƙiba ba, ba za kuma a kira shi ramamme ba. Daidai yake. Gashin kansa baƙi wulak irin na Larabawa. Da girarsa ma haka ta girarsa ma haka. Ya tara sumarsa ta ci uban gyara, sai sheƙi da walwali. Ba za ka ga aski na rashin mutunci ba sai a wajen Nadir. Kalar gyaran da yake yi wa gashinsa sai wanda ya gani, kala-kala. Nadir akwai ɗaukar wanka, duk kayan da ya sa kowane iri ne kyau suke masa. Ga shi kullum cikin ƙamshi, baya son ƙazanta ko ɗigo, kamar halin Iman wajen tsafta da gayu. Halinsu ya zo ɗaya, Iman tana da gadara amma Nadir ya take ta a izza.
Baya son hayaniya, ga class yana ja. Ga shi da ilimin addini da na zamani, ita ma Iman haka take. Akwai ilimi na addini da na zamani. Yadda mata ke rububin Nadir har ba a magana, ga shi ko kula su baya yi. Ba ruwansu da mata, a natse yake, baya shaye-shaye. Sai shisha da yake uban sha. Baya neman mata, baya shiga harkar kowa. Sai abokansa Samir da Imran, su ma yaran masu kuɗi ne. Maza ne masu ji da kansu. Nadir a Canada ya yi digiri ɗinsa na farko, haka masters ya yi a UK, ba zai wuce shekara 29 ba zuwa 30. Yayin da Iman take 19 years, Ra'is kuwa ƙasar waje aka kai shi karatu. Ya kasa yi, shi ne aka dawo da shi Najeriya inda yake final year ɗinsa. Khadija ƙanwar Nadir tana level 1. Ci gaban labari. Tun da Nadir ya dawo Iman ta takura kanta ta kasa walwala, gabaki ɗaya kyawun Nadir ya gama tafiya da ita. Hakan ya sa ta ba wa ƙawayenta haƙuri, ta sallami samarin nata gaba ɗaya, ta yi musu ƙarya. Ta ce an kawo kuɗin aurenta, za a ba ta cousin ɗinta. Duk samarin da ta kora babu wanda ya damu kuma yake son ta da gaskiya sai Ibad. Ya yi kuka da baƙin ciki, sannan kuma ya tabbatar yaudarar Kamla da ya shi ya sa Allah ya jarabce shi. Sai yanzu ya gane kuskurensa, ya san bai yi daidai ba. Har haƙuri ya kira Kamla ya bata, amma bai koma wajenta da soyayya ba. Kamla a ranta ta ji daɗi, amma ta san ba za ta iya ƙyale Iman ba. Dole ta illata ta a duniya. Iman kullum cikin laɓe-laɓe take kamar ɓarauniya don kawai ta ga Nadir. Ba ta so su haɗa ido, ruɗewa take yi, ta fi so ta dinga ɓoyewa tana kallon abinta. Yau ma da yamma Lis ya shigo fat ɗin su Iman, sanye yake cikin tirikwata da t-shirt masu mugun kyau da tsada. Yana zuba ƙamshi sai sheƙi yake kamar daga inji aka fito da shi. Kusa da umman su Iman ya zauna, ta ce, "Nadir, barka da shigowa." Da fara'a ya gaida Umma, Umma da kanta ta kawo wa Nadir kayan sha da dambun nama. "Umma, ba ki yi kunun gyaɗa ko fura ba ne?" "Ɗazun nan na haɗa ta, tana firij ma, bari Iman ta kawo maka. Kunun gyaɗar sai gobe insha Allah." Iman tana bedroom, fitowarta a wanka kenan. Ta gama shirinta cikin English gown iya gwiwa. Tana ɗan shafa powder da lip gloss tana ƙamshi ta ji kiran Umma a waya. Da sauri ta ɗaga, "Fito ki ɗauko wa Nadir fura, gashi yana jira." Umma ba ta yi sanyi ba. "Ke, ki fito ko na ci mutuncinki." Ta san Umman ba wasa, a ruɗe ta sako ƙasa ko ɗan kwali babu a kanta. Ba tare da ta kalli Nadir ba ta ce, "Ina wuni yaya?" "Umma gani." "Ke shashasha kike so ki dawo ko me? Kullum yanzu a gigice kike, me ke damun ki ne?" Dan kar Iman ta haɗa ido da Nadir ta zauce, ta sadda kai ƙasa. Da sauri Iman ta ce, "Umma, ‘yan matan kenan. Ai ‘yan matan idan suka girma haka suke komawa hankalinsu a tashe yake saboda nazarin samun mijin aure." Dariya ta ba wa Umma har Nadir da ƙyar ya danne ya sake tamke fuska. Umma ta ce, "Okay, ke yanzu kullum cikin nazari kike kenan." Kai ta ɗaga, "I Umma." Ta juya ta tafi kicin. Nadir ya kalli Umma ya ce, "Umma, yarinyar nan ba ta da hankali. Gane min hanya ɗan nan," cewar Umma. Fitowa ta kanta a ƙasa ta ajiye glass cup ɗin a gaban Nadir. Ta juya da sauri tare da shigewa bedroom ɗin da ke falon. Numfashi ta dinga saukewa tare da dafe ƙirjinta. Sosai take ruɗewa idan ta ga Nadir, kyawunsa zauta ta yake yi. A hankali tare da rufe ido take furta, "Why, why? Sai wani Nadir ne zai na firgita ni don yana da kyau duk haɗuwata da wayewata. Why?" Haka tana haka ta ji kiran Umma, a hankali ta ce, "Wayyo, zan sake ganinsa." Ta fito kanta a ƙasa. Ta fito yana shan furarsa hankali kwance yana kallon news, ya harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya. "Wai don ubanki Nadir ɗin ne baki sani ba ko kuwa? Yau na ga ta kaina ni Kamila. Yarinya da tun kina yarinya Nadir har wanka yake miki, school ma shi yake kai ki har ya tafi karatu ƙasar waje. Da girman ki kin san shi, sai yanzu za ki dinga shirme." Iman tana wani noƙewa ta zauna kusa da Umma. Ganin Nadir ya kalle sa ta tura kanta a bayan Umma ta ɓuya. Dan kar ma ta kalle shi, kuma sai murmushi take yi. Ita kaɗai. Umma ta ce, "Allah ya shirye ki Iman. Ki saurara ki ji to, magana za mu yi. Mun zauna da su abbanki gabaki ɗaya, Nadir ya yi magana akan aikin da za a yi miki. Abba ya ce a sanar miki doctors sun ce idan an yi aikin nan za ki zama dole budurcinki zai iya tafiya. Saboda haka ko mijin aure ne Dole a faɗa masa gaskiya idan Allah ya kai mu lokacin. Kunya da kuka ya ƙwace wa Iman, a hankali ta ce, "Umma, ai mijin zargina zai yi, kin san fa mazan nan." To ai lalura ce, ya za a yi, Allah ya ƙaddara hakan, sai haƙuri. Umma, amma mata ne za su yi aikin ko? Hmm. Mata ba wani aiki suka iya sosai ba, za a iya samun matsala, dole yanzu Nadir da wasu mata ne za su yi aikin. Ai Iman hankalinta sake tashi, amma da ta tuna ƙaddara ce Allah ya jarabce ta, sai ta haƙura, ta ce a ranta, a kan bare ya ga tsiraici na gwara ɗan uwana. Miƙewa ta yi tare da haurawa sama, ranta a jagule, gashi an ce gobe za a yi mata aikin. Nadir kuwa yana gama ciye-ciyensa ya ce, "Umma, ku haɗa kayan kwanciya a hospital, yau da dare za mu tafi. Gobe da sassafe muke so a yi mata. Ai na gama haɗa komai, kawai mamanka nake jira mu wuce." Ok, Nadir ya furta ya bar part ɗin zuwa nasu. Bayan sallar isha'i sun ci abinci suka tattara gabaki ɗayansu zuwa hospital tare da kayan buƙata. Har su Abba aka je. Bayan gwaje-gwaje da aka sake yi wa Iman ya nuna ba ta da isasshen jini. Dole idan an yi aikin sai an ƙara mata jini. An gwada na Abba da babanta bai yi ba, sai na Nadir, jininsa iri ɗaya ne da na Iman, wato A plus. Na Nadir aka ɗiba leda ɗaya da suke buƙata. Iman tana zaune abin tausayi a gefen gadon da aka bata, sanye da light blue uniform na patient ɗin da ke cikin Nadir Hospital. Rigar da kaɗan ta wuce gwiwa ta yi wa Iman kyau abinka da mai kyau. Haka Iman duk friend nata ta tura musu text na neman addu'arsu. Allah ya sa a yi aiki lafiya. Kamla tana gani ta taɓe baki ta tare da furta, "Ki mutu ma, ina ruwan wani." Hanan kuwa tsaki ta ja tare da yin cilli da wayarta a saman bed. Jawahir kaɗai ita ce ta ɗan tausaya mata, ta ce, "Allah ya sa a yi a sa'a, Iman." Khadija ƙanwar Nadir tana zaune kusa da Iman wacce ta riƙe ƙaton carbi a hannu ɗaya. Ɗaya hannun kuma Iman Ƙur'ani ta riƙe tana karantawa tana jan carbi. Duk ita kaɗai. Idan kuma ta gaji ta miƙe ta yi nafila. Kowa ya ga abin da Iman ke yi, sai ta ba shi dariya da tausayi. Umma da Mama suna gefe suna shan kallo, ko magana Iman ba ta yi. Nadir ne ya shigo room ɗin sanye cikin kayansa na likitoci, ba ƙaramin kyau ya yi ba. Nan ya sallami su Umma ya ce gabaki ɗaya su tafi gida, hospital ɗinsa babu 'yan zaman jiyya, yana da su, bayan haka ma ai shi ma mai jinyar Iman ne. Kwantar musu da hankali suka tafi gida, sai Iman kawai aka bari a room ɗin. Iman ko salama babu, hannu kawai ta ɗaga musu ta ci gaba da sallarta. Nadir yana yawan shigowa duba ta, sai ya iske sallah take yi ko karatun Ƙur'ani cikin muryarta mai daɗi. 3 a.m. ya shigo ya ga tana ta karatu ya ce, "Ko ke ce Alhuda-huda? Ai kya saurara haka ki yi bacci. Kamar wacce za a farke cikinki." Iman ta ƙi kwanciya ta ce, "Haka kawai ka jawo min. Idan mutuwa zan yi fa? Ta ciwon ɗan yatsa ma mutuwa ake yi, ka ga kuwa ai gwara na ƙarawa sikeli na nauyi." Jin ta ambaci mutuwa sai jikinsa ya yi sanyi, amma ya taɓe baki kawai ya bar mata room ɗin. Suna idar da sallar asuba Nadir ya shigo zai tafi da Iman. Addu'a ta shafa, still dai ba ta son kallonsa, idonta a ƙasa. "Biyo ni mu tafi," ya furta. Miƙewa tai tana bin shi a baya suka shiga room ɗin da za a yi mata aiki. Ta ga mata sun kusa su 10. Likitoci duk a kanta sai Nadir ogan. Iman a ranta ta ce, "Ogan 'yan iska zai kallar min tsiraici, Allah ya isa." Nadir ko kallonta baya yi ya sa wata nurse ta kai Iman wurin cin abinci da ke hospital ɗin. Ta ci abin da take so sannan suka dawo aka kwantar da Iman tana faman addu'a. Wata cikin ma'aikatan ta yi mata wasu allurai, tun tana gani sama-sama har ta yi bacci ba ta san inda take ba. Ogon kowane ɗar babu ya sa aka yi hanging cinyoyin Iman yadda za ta buɗe sosai. Dama shi abin da ya koya kenan. Girman ciwon ya ba shi mamaki sai ya ji tausayinta. Kuma ashe haka take shan wahala. Aikinsa ya fara cikin ƙwarewa ya samu nasarar cire abin. Gabaki ɗaya har da jijiyoyinsa da zai fara. A cikin wata kwalba mace ɗaya ta sa abin da ya cire, sannan wata ta yi ɗinki, wata tana yankewa. Mai miƙa abin aikin daban. Har suka gama komai cikin nasara suka gama lafiya, sannan aka canza ma Iman room ɗin hutu. Wata sabuwa Nadir ya gama aiki ya koma ofis ɗinsa. Sai tunanin gaban Iman yake yi ya tsaya masa a ƙwaƙwalwa, yanda ya gan shi a tsaftace clean ya burge shi.
Kansa ne ya ɗau caji har wani zazzaɓi-zazzaɓi yake ji saboda tunanin Iman. Ya yi ya yi tunanin ya bar shi amma ya kasa. Tsaki ya ja tare da shiga toilet ɗinsa ya saki shower a kansa ya yi wanka da sabulu mai ƙamshi da tsada. Ya fito tare da canza kaya zuwa jallabiya fara tas kamar wani Balarabe haka ya koma. Yana zuba ƙamshi cike da takun taƙamarsa ya shiga room ɗin da Iman take yana jira ta farfaɗo. Sai lokacin ya tuna bai sanarwa gida ba an yi lafiya an gama. Umma ya kira ya sanar mata suna ta murna da godiya ga Allah. Sai 10 a.m. Iman ta farfaɗo da sambatu tana cewa ni na ƙwace ma Kamla saurayinta. Da Hanan ma du ni ce na ƙwace musu samari. Jawahir ki yafe min. Khadija ‘yar uwata ke ma na raba ki da naki. Da wasu ƙawaye na haka take ta tonawa kanta asiri a gaban Nadir. Tsaki ya ja kawai bai ɗauki abin gaske ba yana gani har ta gama surutunta ta dawo normal. Hawaye ne ya zubo mata tunawa da ta yi aiki aka yi mata da kuma zafin da take ji a gabanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.